To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addini wanda muke kawo muku bayani dangane da wurare masu tsarki. Kuma idan ba a manta ba dai, kafin mu je hutun rabin lokaci mun garzaya zuwa ga Makka domin jin yani falala da kuma wurare da ake ziyarta a nan Makkan. To insha Allahu wannan lokaci ko wannan nukuda za mu je ga shi garin Madina kenan. Kamar yadda kowa ya sani dai gari ne mai tsarki, kuma babu shakka gari ne mai alfarma. Don haka za mu so mu je ga malam domin ya bayyana mana menene hukuncin shari'a dangane da ziyartar wannan gari na Madina.
Na'am.
Na insha Allah.
To shi garin Madina zancen mu ce yana da falala.
Lallai kam.
In dai ba ga magauta manzon Allah ba, to garin Madina musallam.
Musallam ne. Sosai kam. Musallam ne.
Ba dan komai ba, ka gani sharaful makani bil makini.
Bilmai.
Wannan garin Madina din albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je wannan gari, sai garin ya zama mai falala, ya zama mai ɗaukaka.
Barkan manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sharafa shi sosai.
Saboda me? Saboda mai falala mai ɗaukaka ya zama yana makwabcin gurin ne.
Ya je garin sosai kam.
Ya rayu a gurin, ba a gurin aka haife shi ba, ya rayu a gurin kuma ya yi wafati a wajen.
Ya sosai.
Don haka wannan gari, saɓanin garin Maka, shi garin Maka makruhu ne mutum ya zauna a Maka, ya riƙi garin Maka a matsayin gurin zama.
Wajen zama, na'am.
Saboda ainihin wato wata hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma ba wai hukunci ne kawai na makaranta Ahlul ba, da yawa daga malaman mazhabobi ma sun faɗi karhancin zama a cikin garin Maka.
Na'am. A Makka, na'am.
Amma ita kuma Madina akasin Maka, ita kuma ana so.
Madina, Makka kuma ita kuma an so a zauna.
Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me yake cewa?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan hadisi daga Annabi yake cewa man istata'a minkum an yamuta fil Madina falyaf'al fa innahu man mata biha kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawm al-qiyamah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wato duk wanda ya iya ya je ya mutu a Madina, ya je ya sami ikon ya mutu a Madina, to yayi haka din.
Ya samu wani yanayi na ya je ya, na'am, to yayi haka.
Wato kenan mutum in ya je yana wata rashin lafiya ya ji alamar shafa zai abin da inda sukuni, to a tafi Madina, a tafi Madina.
Allah kawai sai a abin nan kawai a nemi biza sai a tafi Madina.
Domin yake cewa fa innahu man mata biha, duk wanda ya mutu a cikin Madina, to ni zan kasance mai yi masa shaida kuma zan kasance mai cetonsa ranar alkiyama.
Allahu akbar. Albarkan wannan makotantaka da mutum zai je yi da manzo Allah sallallahu alaihi
Wannan hadisin a cikin Addurul Manthur da kuma Mu'jamul Buldan, juz'i na 5 shafi na 83, da Addurul Manthur fi Ma'alim Darir Rasul Amin, wanda ɗaba'a ɗinsu kenan.
wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka kaga wannan abu ne akan menene falala ta shi.
Garin Madina.
Wato nan fa ya kamata mu fahimta, ba wai fa kawai ka je ka zauna ka rayu a Madina. Wato wannan ya ƙunshi a je a zauna a rayu a Madina. Zama a cikin Madina ɗin kuma ya kamata mu fahimta dama ai bi shartihi wa shurutihi.
Wa shuruɗi. Na'am.
Idan mutum ya je zauna a Madina yana hana mutane ziyara Annabi, kaga akwai matsala.
Na'am. Kaga akwai matsala sosai kam.
Yana kafirta bayin Allah, kaga da akwai matsala.
Lallai kam.
Yana hana a kusanci bayin Allah, kaga da akwai matsala.
Sosai kam.
A'a, wanda ya je Madinan nan dan Annabi ne. Za mu zo za mu karanta ruwaya, za a ji wani irin zuwan Madina ake nufi.
Lallai kam. Na'am.
Za mu ji daga bakin Imam Ali alaihi salam.
Wato wannan za mu ce wannan rahaman ba wai ta yi shimulin kowa da kowa ba ne.
Wato idan mutum ya je Madina din barakallah, suna nan suna hankaɗa mutane.
Ba wai kawai mujarradin ka je ka mutu a can kawai shikenan. Eh.
In mutum zai dan ba sa bari ma a taɓa hubbare na Annabi, marƙadi na Annabi, sai shirka.
Na'am. Shirka.
Su kalla su kana kallon kabarin Annabi za ka yi addu'a, su kai tsaye za su juya kan ta ƙarfi da yaji wai ka kalla alƙibla.
Subhanallah.
Haka suke yi. To ala ayi halin, garin Madina gari ne mai albarka, gari ne mai falala.
Na'am.
Falalarsa ta waye? Tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasallam. Na'am.
Naka annabi ba matacce ba ne a kabari, ba yanda wasu ke ganin gawa ce a kabari ba, ba haka ba ne.
Lallai kam. Subhanallah.
A'a, Annabi kaman yanda muke jinsa a tare da mu, wato yana da rai haka muke jinsa a tare da mu, yanzu ya yi intiƙali zuwa ainihin wata rayuwa daban.
Na'am. Lallai kam.
Amma akwai wani asasi daman ai guda ɗaya.
Wannan asasin guda ɗaya ne, shine wanda suka gina aƙidarsu a kan ganin cewa iya abin da idansu yake gani shine akwai.
Shine kawai akwai.
Iya abin da ido zai iya gani shine akai.
Shine saɓanin wannan kawai shi kenan.
Shi kuma ido baya hango abin da ya wuce kan karan hancinsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Lallai kam.
To irin hangen su kenan. Shi kuma hangen addinin nan ba nasu ba ne. Don haka garin Madina gari ne mai alfarma.
Sosai.
Garin Madina gari ne kawai ka shige shi dan manzan Allah akwai lada.
Sallallahu alaihi sosai kam.
Ka je ka zauna a cikin Madina dan manzan Allah akwai lada.
Na'am.
Ka ziyarci Madina dan manzan Allah. Garin Madina, muna fa magana ne akan garin Madina kawai.
Sosai kam.
Ba muna magana ne akan ainihin inda annabi ya zauna ba ko masallacin Annabi ba, a'a, muna magana garin Madina ne kansa.
Lallai kam.
Madina ɗin nan, Madina garin ku ba ƙasa?
Lallai akwai.
Akwai ƙasa ko?
Sosai akwai.
Wani bawan Allah sun tunkuɗe sun ce wai ba zai ziyarci annabi ba. Yake sha to in zauna a garinmu mana.
Gaskiya da ba buƙatan zo nan.
Eh, in zauna a garinmu mana, ƙasar wannan ƙasar ta fita garinmu ne.
Gaskiya.
Amma ai annabin da yake cikin wannan garin da Allah ya girmama wasu annabawan da suke abin na a Makka to ka gani shi ne muka zo garin Madina saboda shi.
Domin sa ya zo. Lallai kam.
Don haka garin Madina, a ziyarci garin Madina saboda ƙauna da bege da shauƙi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Insha Allah. To insha Allah malam, muna godiya dangane da wannan bayani da kuka mana. To kuma kamar yadda kuka yi bayani cewa kusan ma'ana in mu duba za mu ga ba wai tsabagen mujarradin garin ba ne.
Na'am.
Ma'ana sakamakon samuwan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya sharrafa wannan gari ya zamto mai abun nan mai alfarma.
Na'am. Sai na'am.
To insha Allah za mu je ga shi masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zamto shi ma an mana bayani akan shi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Na'am, dangane da falalansa da abubuwan da ya shafa haka.
Na'am.
Na'am.
To a nan abin da nake so kawai shi ba zan tsawaita ainihin magana akan ainihin kabarin masallaci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, domin akwai abin da malaman ainihin mantiq suke cewa labudda an yakuna al-mu'arrif awdah wa ajla min al-mu'arraf.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Audah wa ajla. Sosai kam.
Idan za ka yi bayanin wani abu ka nuna wa mutane, to ka fi shi, wato ka fi shi haske, ko ba haka ba ne?
Sosai. Sosai kam. Lallai kam.
Ka fi abin haske, ka fi abin fitowa ƙarara.
Na'am.
To idan ka misali idan abu yana cikin duhu, in ana so a san shi ya za a yi?
Sosai kam.
Sai a sa haske, saboda hasken ya fi shi fitowa ƙarara.
Lallai. Haske domin a fito da shi. Sosai kam.
To wani haske ne zai iya haskaka annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani haske ne zai iya haskaka masallacin Annabi?
Babu, babu.
Babu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa salatun fi masjidi hadha, ka yi sallah a cikin wannan masallacin nawa ya fi alkhairi, ya fi falala akan kai sallah akan wani masallacin daban wanda ba na annabi ba da ninki 1000, banda masallacin Makka.
Subhanallah. Na'am.
Shine kadai in kai sallah a cikinsa ba haka yake ba.
Na'am.
Ka gani? To saboda haka wannan masallaci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu ga idan masu nuna suna nunawa ya kamata su dan nuna mana wannan ƙubba ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan ƙubba ta masallacin Annabi tana saitin kabarin inda makwancin annabi yake ne.
Yake, na'am.
Yauwa. Kuma akwai wata 'yar abin nan.
Na'am.
Wannan ƙubba kenan ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. Jayyid, na'am.
Akwai wata 'yar taga haka da mutane da za su iya abin nan ɗinta. Ita wannan ƙofa ɗin, ga wannan hadisi ɗin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, salatun fi masjidi hadha ta'dilu alf salatin fiha fi ma siwaha min al-masajid illa al-masjid al-haram.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am.
Kayi sallah guda ɗaya a cikin wannan masallaci nawa daidai take da sallah 1000 a wani masallacin wanda ba na annabi ba.
Haram, na'am. Dubu. Wanda ba wannan ba, in dai a cire harami, na'am.
Kaga akwai falala. In wani masallacin kake sai kayi raka'a, sai kayi sallah 1000.
Dubu.
In an ce sallah 1000 ba raka'a 1000 ba.
Ba raka'a 1000 ba.
Ai cikakkiyar sallah idan kai yanzu a zahar da la'asar.
Na'am.
Misali in kai azahar, ai kaga sallah ɗaya kenan.
Azahar.
In kai la'asar kaga sallah ɗaya kenan.
Sosai kam. Na'am.
In kai nafila raka'a biyu sallah ɗaya kenan. To irin haka sai kayi 1000 a wani masallacin banda masallacin Makka.
Sosai kam. La hawla. Allah.
Sannan abin da za mu ƙara lura shine akwai ƙubba da ake ce mata alƙubbatul khadra.
Na'am.
Wannan ƙubba ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan tarihi ainihin wannan taga ƙubba ɗin, akwai wata yar taga ga ta nan.
Alaihi wa sallam. Na'am. Ƙubba, na'am. Aji. Na'am.
Idan mutane suna kallo za su ga ita wannan taga ɗin, za su ga gata nan mun yi alama, ga ta nan wannan yar taga ɗin ita ce nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan asalinta sai bayan Annabi ya wafati.
Sallallahu alaihi wa
Da Annabi ya wafati sai aka yi fari, sai uwar mumine Aisha aka fari ɗin nan ya damu mutane, sai aka ce to a je a yi tawassuli ga Annabi.
sallam. Allah. Sallallahu.
Aka buɗe wannan taga ɗin, ya zama na kabarin Annabi, sai aka yanka gurin aka ɗan yi taga, sau ya zama rana tana taɓa gurin kai tsaye, wato tsakaninsa da sama ba hijabi.
Na'am, sai a buɗe wajen. Na'am. Na'am. Na'am.
Ana yin wannan tawassuli da Annabi, muna magana fa ba lokacin sahabbai kenan, ko ba haka ba?
Lallai kam, sosai kam.
Sai Allah ya zubo da ruwan rahamarsa. Shine tun daga sannan duk sanda aka yi kubba ko aka canza wannan ake yin wannan taga ɗin, wato tagar rahama kenan.
Allah. Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi gaban ku, ya wuce wasa.
Ya wuce nan. Ya wuce nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce yadda ake ƙoƙarin a ce mana wai ai mutum ne kamar mutane.
Na'am. Ajib.
Sai ka ce wai su ce maka wai ai mutum, wai inna ma ana basharun mithl.
Ana basharun mithlu.
Na'am, menene inna ma ana basharun mithlukum?
Amma ba su ƙarasa aya, menene ƙarshen aya?
Eh, su ƙara samu su ce wai inna ma ana basharun yuha ilai.
Yuha.
To kai yuha ilaika ko yuha ila abika?
Gaskiya ne.
Ba a yi ma wahayi, ba a yi babanka wahayi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya. Sosai kam. Gaskiya ne.
Amma sai kaga mutane sun zo sun ce wai bashar, wai mutum ne. Abinda suke so su lankwasa bashar ɗin nan, inda Allah yake cewa, wato su suna cewa a aiko mala'ika mana, ko ba haka ba? Allah ce ai da za mu aiko mala'ika da dole dai da irin jikinku.
Sosai kam.
Wala labasna alaihim ma yalbisun, irin kayan ma da kuke sawa shi zai sa.
Ma yalbisun. Shi zai sa.
Amma me da Allah Annabi ya ce ina ma ana basharun wa ana, Allah ya halicci Annabi da irin jiki ɗin nan na mutane domin me?
Da siffa da yanayi irin namu. Na'am.
Mutane su iya kwaikwayensa, domin ya iya zaman wa mutane malami, domin ya zama abin kwaikwayo ga mutane, domin idan aka kawo mala'ika ba za a iya mu'amala da shi ba, ba za a iya rayuwa da shi ba.
Na'am. Gaskiya ne, tunda kamar yadda aka cewa akwai su ba ma ba sa cin abinci, sannan wani ruku'u yayi, wani sujada yayi, sai shekara dubunnai.
Ba sa ka gani? Ahan, barakallah. Sai Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, saboda mutum ne ai jiki aka gani irin jikinka a zahiri kenan.
Usalli. Sosai, jiki ne irin namu.
Amma kafin ya zo wannan duniya din yana da sifa malakutiya, ba ta irin wannan jiki ba.
Tiya.
Kuma yanzu bayan ya gama rayuwar nan ta duniya ya koma wannan rayuwar tasa kafin ya zo duniya.
Sosai kam. Rayuwa ta farko, na'am.
Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗa, yana nan. Menene ma'anar yana nan? Ba irin waɗanda suke cewa mushe ne.
Eh, shi kenan ba.
Har Bin Baz yake cewa wai sandarsa tafi wai Annabi yana kabari, wai saboda idan sandarsa ta, wai idan maciji ya taso masa zai iya rafke shi da sanda, wai amma a wannan kabarin ba zai iya ma komai ba.
Subhanallah. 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 Subhanallah.
Saboda tunaninsa kenan, aƙidarsa kenan, fahimtar da suke yi wa annabin kenan, ba komai ne shi ba.
Irin fahimtar da suka manzo Allah ke.
Shi kuma Allah ba haka ya mana tarifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba haka ya nuna mana shi ba.
Ba haka yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai kam.
To ka gani wannan ƙubba ta ainihin kabarin Annabi, ta masallacin Annabi.
Na'am.
Don haka a nan sannan a cikin ainihin masallacin Annabi, a cikin masallacin Annabi idan mun zo masallacin Annabi, kun ga wannan yar taga ce.
Na'am. Na'am.
Za mu zo wajen masallacin Annabi din.
Na'am.
Idan mun zo inda Annabi yake magana akan mumbari, wajen mimbari din na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mumbarin Annabi ɗin nan a masallacinsa.
Alaihi wa sallam. Na'am. Allah.
To daga nan mumbarin in aka tafi can, zai zama na cewa an kai wajen ainihin kabarin Annabi.
Na'am.
To Annabi yake cewa tsakanin mimbari na, ruwaya ana faɗanta kala biyu, ma baina mimbari wa kabari rawdatun min riyadil janna.
Na'am. Mimbari. Min riyadil janna. Na'am.
Tsakanin mimbari na da kabari na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Da kabari na. Dausayin aljanna.
Menene wannan?
Gaskiya.
A ciki na inda mutane za su kalla can wannan gurin, ga wani dan guri can ina dan nuna shi abin nan, mihrab ne inda Annabi yake sallah.
Na'am. Allah.
Za ka ga gurin bayan Allah suna ta ƙoƙarin su je athar na manzon Allah su raya.
Su je wajen.
Su je su yi sallah, su yi nafilfilu.
Allah.
Inda annabi ya ɗora goshi, kai ma ka ɗora goshinka.
Allahu akbar.
Ka falala a wato a cikin dausayin aljanna kake yin ibada.
Lallai. Allah. Allah.
Shine annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. Kuma wannan da ake ganin waɗannan ainihin turaku da ake gani, ana ce musu ustuwana, kowanne ustuwana.
Na'am.
Ba mu da lokaci ne, kowace akwai bayaninta, akwai tarihinta, me ake a wajen.
Na'am. Gaskiya.
Saboda haka wannan guri guri ne mai albarka.
Lallai kam.
Akwai har yanzu mumbarin da inda Bilal yake kiran sallah yana nan.
Na'am.
Don haka kun ga wannan shine mihrab ɗin annabi.
Na'am.
Gashi nan mihrabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan guri mutum ya je ya sallah tsakanin gurin nan, kana cikin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Rauda. Dausayin aljanna.
Amma wani mutanen nan, akwai bawan Allah da ya zauna ya ce bari ya ɗan samu dama in zaka ga sun kuntace gurin, sun rufe gurin.
Wato duk wani waje da yake mai alfarma zai ga sun tattare.
Eh, akwai wani ɗan abu da suke janyowa fari haka, na rasa, za su kewaye su kuntace gurin, mutane da wahala za ka iya zuwa kai sallah raka'a biyu.
Subhanallah. Saboda dai kada a je dai kawai.
Saboda a cikin shi kansa masallacin, ai mun ji sallah raka'a biyu a masallacin
Eh, daidai take da sallah raka'a 1000 in ba wani.
daidai sace da sallah 1000 a wani wajen.
Sosai kam, sosai.
To shi kuma wannan a cikin masallacin sai wani guri ya keɓanta da falala a cikin masallacin.
Gaskiya ne.
Wannan shi kuma a cikin masallacin yana da fifiko a kan sauran guraren.
Akan sauran wurare.
Na haka musulmin duniya sun san da wannan abin.
Lallai kam.
Na haka idan suka tafi sai su tafi wannan dan su sallah a wannan guri da yake dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Dausayin aljanna. Na'am.
Wala in ka ga inda suke tankaɗe mutane, musamman bayan sallar la'asar, ana ce sallah makaruhi ne mutum ya nafila.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
A in suka zo suna ya Hajj haram makruh tanaqud.
Subhanallah.
Wasu ce ma haram makruh, bai san abin da yake faɗa ba.
Haram ya haɗu da makaruh kuma.
Ya ce wai haram ne makruh ne.
Makaruhi kuma.
Ai ɗaya ai haram daban makruh daban. Abu ba zai zama lokaci guda haram makruh ba a mustala na fiqhu.
Gaskiya sosai kam. Haram kuma makaruhi. Gaskiya ne.
Ka gani ko? To sai dai in makruh na lugha kake son ka ce.
Gaskiya.
Makruh na lugha shine da haram makruh ne, amma an makruh ne na fiqhu, na mustala na fiqhu, ba haka yake ba.
Makaruhi. Gaskiya ne.
To kuma waye ya ce ka hana mutum aikata makruh? Waye ya ce ka hana mutum aikata makruh? Shi kansa Allah bai ce ka aikata makruh ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Lallai.
Annabi bai hana aikata makruh ba. Ballantana kuma shi kansa makruh din akwai lokacin da baya ba makruh ba ne.
Gaskiya ne.
Kamar ita nafila musta'nafa, mutum kawai yanzu yana zaune a gida bayan la'asar sai ya ƙirƙiri nafila, ita ce aka ce makruh.
Na'am. Makaruhi.
Amma idan da wata munasaba, ziyartar annabi kai, kabar masallacin Annabi ka je, babu wannan maganar karahiya.
Lallai. Sosai kam. Gaskiya ne.
Mustahabbi ne ma kama yi sallah din ka samu albarka daga masu albarka.
Gaskiya ne. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Alaihi wa alihi wasallam.
A cikin masallaci na annabi akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Ga mihrab din mun nuna shi, akwai abubuwa da yawa a cikin masallacin Annabi, amma saboda yanayin lokaci a haka za mu taƙaita akan wannan ɗin insha Allah.
Na'am. Ƙarancin lokaci. Na'am. To insha Allah gafarta malam, muna godiya kuma da fatan masu kallon mu dai suna jin wannan bayani na malam, kuma da fatan muna karuwa baki ɗaya. To insha Allah wannan kenan dangane da falala na masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To insha Allah kafin mu je ga tambayar mu ta gaba, insha Allah za mu je ga hutu na ɗan gajeren lokaci, sai a kasance tare da mu.